Mai martaba Sarkin Marwa Alhaji Abdullahi Bakari ya kawo ziyara na gani da idanu, sannan kuma da yanda Yarima Muhammad Salman na Saudiya ya yi masa gayyata na musamman domin gudanar da aikin hajjin wannan shekara na shekarar 2025. Al'umman birnin Marwa mazauna a Duwala da sauran musulmai na birnin na Duwala sun yi masa tarba na musamman a filin tashi da saukan jirgin sama na birnin Duwala, sannan aka yi masa rakiya ta musamman zuwa masaukinsa, anda ya karɓi gaisuwa a wata farfajiya. Cikin waɗanda suka miƙa gaisuwan akwai mai martaba Sarkin Hausawan Duwala Alhaji Adam Usaini Labo na biyu da sarauniyan mata na ƙasar Kamaru Hajiya Ashmet, Alhaji Muhammadu Yakubu mai tsare-tsare sannan kuma jagora ya ma gidan talabijin na Bakandamiya ƙarin haske na ziyarar da shi sarkin na Marwa ya kawo birnin na Duwala.
Matukan farin ciki na wannan babban ranar wanda muka tari babban sarki mai daraja na ɗaya, mai martaba Abdullahi Yarima Bakari, wato Lamidon Marwa, wanda ya zo garin Duwala na farko kenan tun da ya hau sarauta. Kamar da kuka shina, Allah ya bashi dama wanda sarkin Saudiya ya gayyace shi wato aikin hajji. To da aka sanar da mu cewa sarki na zuwa, Lamido na Marwa na zuwa, dole ne muka bar abubuwan da muke da shi, muka zo mu mara ma mutanen Marwa wanda suke nan mazauna Duwala, tun da tare muke da su, tare ake komai, tare ake gwagwarmaya. To wannan sarki ya zo lafiya, yadda ya zo lafiya Allah ya sa ya bar wannan gari namu lafiya Duwala, ya isa kasan Saudiya lafiya, kuma ya yi mana addu'a Allah ya tabbatar masa da alheri, shi ma Allah ya gyara masa sha'aninsa da al'ummansa gabaki ɗaya. Allah ya sa wannan sarautar da Allah ya bashi a juma'a na yi da shi.
Muhammad Awal Garba, Bakan Duniya TV, daga ƙasar Kamaru.